Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alfa kashi na 9. Zallar ɓacin rai ne da takaici suka damu zuciyar Hajjo. A ce yarinya kamar Naj ana shirin yi mata auren wulaƙancin da sai an kira Mubarak an tambaye shi bayan kowa ya san cewa zai baya so. Tunda duka-duka yaushe aure da matarsa. Wace take yarinya ce ƙanƙanuwa sosai, bayan cin zarafi da tozarci babu abin da kishi ba zai sa ta yi wa Najima, wadda take mace mai tsananin kamewa da sanin kima da darajar kanta, cikin bayyanar da ɓacin ranta a fili ta ce, "Ba sai an kira Mubarak ba Alfa, biya wa Jalaluddin sadakinta, ɗaura auren da shi gobe." Cikin ɗauke numfashi Alhaji Alfa ya kalli Hajjan, wadda kowa ya san ranta ya riga ya yi mummunan ɓaci a kan al'amarin. Shi kansa Alhaji Alfa ransa ya ɓaci da hukuncin dattijon, sai dai kawai yana iya ƙoƙarinsa wajen dannewa ne, saboda kada ya nuna isarsa da yawa bayan sun fisa iko a kan Najima, kuma shi ma da hukuncin da ya niyyar yankewa kenan na nema wa Marshal auren a maimakon Mubarak da suka ci, don shi kuma aikin Mubarak ɗin ne bai yarda da shi ba, don harka yake yi da 'yan siyasa. Sai kuma maganar Hanna da duk da maganar ta ya santa da Jalal ɗin, sai ga Hajja ta riga shi yanke hukunci, don haka take mai da kallonsa kan dattijo da ya tsit yana soke kai saboda ganin ran Hajja ya ɓaci sosai. Cikin girmamawa ya kalle ta zai yi magana ta ce, aurenta da Jalal zai kawo ƙarshen matsalar komai insha Allah, tazarar shekarun ba komai ba ne tunda duka-duka bai fi shekaru 3 ba ne ta bashi, don haka wannan ba matsala ba ne. Wani kukan Dada ta kuma fashewa da shi tana cewa, ni kulu da me za mu saka mutane da ko da yaushe kuke bin mu da alkhairi, me za mu saka muku da shi? Tunda mahaifin yarinyar nan ya rasu kuka zama gatanta. Gashi kuma kun amince da ita daidai lokacin da take cikin irin wannan tsaka mai wuyar. Ya Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Kuma maganar ba ko an ba wa Jalalu ko ba a bashi ba babu ita. Don kuwa Alhaji Alfa, kai ma mahaifinta ne, kai tsaye za ka iya cewa kawai ka zaɓa mata Jalalun a ɗaura da shi kuma a yakan saboda ka isa in dai a kanta ne. Jinjina kai yayi yana kallon dattijo ya ce, "To Ibrahim, me ka gani a kan hakan?" Jiki a mace dattijo ya girgiza kai yana saukewa saboda shi wata irin kunya ce ma ta dabaibaye shi, saboda irin ƙaunar da sa ke ma Najima ya sa ba za su iya bari a yi mata auren tozarci ba da ya dage a kan sai ya yi ɗin. Don haka kasa kallon Hajji ya kalli Alhaji Alfa ya ce, "Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi." Tashi Hajja ta yi ta fara ficewa kafin su ma suka fito da hankalinta kwance, murna fal cikinta, tunda damuwarta bata kwana da ita ba an kauda ta, don kuwa yanzu auren ya sauka inda babu halin fasawa bare ta shiga shakku. Shi dai dattijo da ransa har lokacin a jagule yake, don haka babu wanda ya san da maganar sauyin auren, an bar shi a kan sai goben. A cikin daren ko da Hajja ta dawo falon, Hanifa na zaune a falo tana waya da Ismail ɗinta da zai ƙaraso goben tun da safe saboda ya samu ɗaurin auren. Cikin sanyin jiki da na murya tare da damuwa ta ce, "Zauj, ko yanzu wannan karin babu auren Naj?" Subhanallah ya ce cikin mamaki da firgici ya ce, "Me ya faru kuma wannan karan? Yaya Naj ɗin tana nan lafiya kuwa?" Inna lillahi, wannan labarin ba mai daɗi ba ne. Kasa cewa komai ta sai ma damuwarta akan Naj da ke karuwa saboda wannan karan Naj ɗin abin da Abbas ya yi ya daki zuciyarta, don ba a taɓa ci mata mutunci ba kamar haka. Ya ga mata sutura a waje da su Hanifan da ummanta, da su Hanifan da ummanta ba su iso ba a lokacin, ba ta san yaya za ta yi da jikinta ba.
Ko falon Hajja ba ta zauna ba, ta nufi ɗakin ta. Rukayya ce da ke jiran dawowarta ta mata gashin ƙafafunta wanda ake mata kullum da daddare kafin ta kwanta saboda nauyin ƙafafun. Tana ganin Hajjo ta shige ta ja ta ɗauko kayan aikin za ta nufi ɗakin Hanifa ta tsayar da ita. Ta karɓa kayan tana cewa, "Jeki, zan mata da kaina." Karɓar kayan ta ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, ta tadda Hajjo zaune ta sake ajiyar zuciya, sai a lokacin ta ji nutsuwa da fushinta ya sauka, saboda ko ba komai shi kenan Naj ɗin ta zama tasu ta har abada, babu mai sake takura a rayuwarta. Ta ɓangare ɗaya kuma tuno Jalal da irin girman maskilancinsa da kuma yadda girman matsayi ya same shi a cikin shekarunsa na samartaka, don haka ba lallai haɗin nasu ya yi ba, don kuwa shi yanzu yaro da kuɗi ne abokin manya, ita kuma idan ba Allah ya rufe asiri ba kallon ƙani za ta mai wanda zai kawo musu matsala a tarayyar. Amma dai koma yaya ne za a yi auren, kuma insha Allah zai zama alkhairi. Haka ma ba za su takura su ba ko bayan auren, za a bar su a hankali, komai zai daidaita. Don haka ita ko a hakan komai ya yi mata daidai. Kallon Hanifa ta yi tana nuna mata kusa da ita ta ce, "Zo ki zauna kusa da ni mu taya juna murna da Allah ya sanya alkhairi, saboda ke ma za ki yi surika a gobe a matsayinki na yayar ango." Hanifa ba ta gane me Hajjan ke nufi ba, ta ƙaraso ta aje kayan hannunta tana zama gefenta ta ce, "Na ji daɗin da auren Abbas da Naj bai yi ba, amma Hajjo, ai ba za mu yi murna ba, kuma tun da Naj ɗin na cikin damuwa, duk da ita ma na san ba ta fasa auren ba, kuma ba hannunta a cikin abin da ya faru." Tun da safiyar ranar ta waye sai lokacin Hajja ta ɗan saki guntun murmushi tana miƙar da ƙafafunta kan ƙaramin sofa tebul da ke gabanta tana cewa, "Ga samun ƙafafun ko sa ɗan sake min don na samu damar zagaya da su cikin gidan ko don jama'a. Gobe Allah ya yi damuwarmu a kan rashin zuwan Marshal ta ƙare, don kuwa yanzu tunda yana da mata a nan tare da mu dole zai dinga zuwa. Mahaifinki ya nema wa Marshal auren Naj a daren nan, don haka an kai ƙarshen duk wata fitina. Gobe da Marshal za a ɗaura wa Najima aure, aminiyarki ta zama surukarki, yanzu ita ɗin ta mace alak malak." Ruwan zafin da ba sirka ba ta tsinduma ƙafar Hajjan a ciki saboda ruɗewa. Cikin mamaki da son tabbatarwa ta ce, "Hajjo, aure tsakanin Naj da Marshal?" Za ka kafa Hajjo tai tana cewa, "Ƙona ni kike shirin yi ko me? Bari na ga auren nasu har ma da 'ya'yansu idan Allah ya ce kafin ki ƙona ƙafafun na rasa na zuwa." Da dai Hajjo ta yi wa Hanifan bayanin komai, jin ta yi wani farin cikin da bata taɓa jinsa ba a nan kusa ya daidaita. Ta ko'ina duk can ƙasan zuciyarta tana jin akwai ƙalubale a tsakanin yardar su da auren su biyun. Don kuwa babu mai sauƙin sakkowa wani a cikinsu, ga maganar aurensa da Hanna gefe ɗaya, amma kuma tana danne hakan da farin cikin haɗin, don kuwa wannan shine perfect match a wurinta, ita da Marshal ɗin da Najima ɗinta. Alhamdulillah ya Allah, mun gode maka da wannan zaɓi naka. Ficewa ta yi da sauri ta nufi ɗakin su da Naj ɗin take kwance, ta yi sallah, ta saka kayan bacci, ta yi kwanciyarta da gudunta ta ƙarasa ta faɗa kanta tare da rungume ta tana cewa, "I love you Naj, I love you." Da idanuwanta da suka yi laushi ta ɗan kalla Hanifa tana mai da su ta limshi ba tare da ta ce komai ba, saboda har ta fara jin bacci. Sai kawai ta mai da idanuwanta ta rufe, da muryar ta bi taushi ta ce, "I love you too, amma bacci nake ji, bar ni don Allah." Dariya Hanifa ta ɗan sake cikin tsananin farin ciki ta ce, "Yi baccinki lafiya Mrs. Dean Marshal Alpha." Bata ji abin da Hanifan ta ce ba saboda baccin da ya fusge ta. Daga nan Hanifa fita ta yi ɗakin ta koma falo, ta miƙe a kujera ta danna kiran mijinta ta faɗa masa.
Nan take cikin daren ta fara ɗora sabbin shirye-shiryen komai, don ma kamar yadda Hajja ta faɗa mata, an yanke auren kawai za a ɗaura, ba za a ɗaga maganar takura su tarewa yanzu ba, sai kowannensu ya ɗan nutsu don wannan al'amarin na gaggawar da ya riske su, musamman saboda yanayi na yadda suke kallon junansu na tazarar shekarun. Ta ɓangaren ummanta da Anta Amina kuwa, a daren ba su rintsa ba saboda tsananin damuwa da rashin sanin me zai faru, me zai biyo baya ga dattijo. Har lokacin umman bata sake saka shi a ido ba, bare ta san da maganar auren a gobe ko babu. Ga Anta Amina zuwan ta biyu yinin tana dubo Naj, wanda tunda abin ya faru take ɗaki kwance, ba ta buƙatar ko ta da maganar ma a yi. Ko da aka yi sallar asuba, kusan daga Dada har dattijo da Hanifa ba su rantsa ba saboda zumuɗin safiya ta yi ta waye a ɗaura auren nan, kada wani abin ya gifta a fasa. Don haka da ƙyar kowannensu ya ga an yi sallar asuba, gari ya waye, aka hau sabuwar hidima gadan-gadan. Tsaye yake daga bakin katoton windon na cikin gym room ɗinsa da ke cikin flat ɗinsa, wanda babu kalar tsadaddan lafiyayyen gyming machine ɗin da babu a ciki, wanda duk inda yake ya saba amfani da su. Shi yasa jikinsa kallo ɗaya macen da ta san asalin jikin namiji mai kyau ƙaƙƙarfa ba za ta ji jikinta ya mutu. Tsaye yake yana amsa waya sanye da black three-quarter da black armless riga wanda suka fidda hasken fatarsa sosai. Dama kuma black shine kalar kayan da ya fi so, ƙila ƙirar kalar tana masa tsananin kyau ne. Gama wayar ya yi daidai da knocking ƙofarsa da aka yi, wanda Hanifa ce kawai ya san tana zuwa ta buga ƙofarsa kai tsaye, sai dai a kira shi a waya, saboda sanin shi ba mutum ba ne mai son hayaniya. Kashe wayar ya fito daga gym room ɗin ya nufi falo, ya ajiye wayarsa akan kujera, ya nufi ƙofar cikin nutsuwa, ya saka hannu ya buɗe tare da juyawa yana cewa, "Menene kuma tun da safen nan? Kin san bana ganin kowa fa tun da safe, hakan yayi kusa da yawa." Muryar Dad Alfred ya ce, "Mun sani Marshal din, don haka before anything, ka yi haƙuri da takura maka da muka yi." Waiwayowa ya tare da kallon Hanifa da ke gefen Dad ɗin kafin ya mai da kallonsa kan Dad ɗin, yana nuna masa kujera. Yana cewa, "Sorry Daddy, ban yi tunanin ganin ka ba, ina tunanin Hanifa ce saboda ita ce tafi iya damuwa damuna musamman ma da safe." Zama ya bayan Dad ɗin ya zauna yana cewa, "Good morning Dad, an tashi lafiya?" Daddy ya ce, "Lafiya alhamdulillah." Hanifa ya kalla a hankali ya ce mata, "Good morning madam." Murmushi ta tana ajiye kayan da ta riƙo wa Dad, tana miƙewa tsaye da farin ciki shimfiɗa kan fuskarta. Ta kalli ƙafafunsa da ke sanye da slippers na Gucci farare tas kamar baya tafiya da su, sai ƙafafun Naj da ke tsaf fes-fes kamar hakan suka faɗo mata. Ta ce, "Ina da aikin yi, zan tafi an jima da ina san za mu yi magana idan ka yi lokaci na." Ta juya ta fice. Bai bi ta da kallo ba saboda yawan kallo ba ɗabi'arsa ba ce, ya ɗan kalli Dad da fararen idanuwansa, shi ma Dad ɗin shi ya kalla kafin ya nuna masa kayan da ke aje da yana cewa, "Kamar yadda ka sani, yau akwai taron ɗaurin aure. So an samu matsala an fasa ɗaurawa da wancan ɗin, sai dai za a ɗaura da wanda na isa da shi. Ga kayan nan su babbar riga ne, ka yi amfani da shi an jima saboda mutane za su taru, akwai kuma media, don haka hakan zai fi in ka tunda ɗaurin aure ne na Hausawa." Kallon kayan ya yi kafin ya kalli Dad ɗin kai tsaye ya ce, "Thank you." Jinjina masa kai Dad ɗin ya yi yana cewa, "Ok, sai na ganka." Tashi Dad ɗin ya yi ya nufi ƙofa, Marshal ɗin na bayansa har harabar gidan. Kafin ya juya zai wuce, sai ga Hanna wadda ta fito daga sashen Hajjo da ta saka wa ranta zuwa gaishe su kowace safiya da rana da yamma saboda sake samun damar kame zuciyar Marshal.
Tana ganin sa ta ƙaraso wajensa tana sakin wani irin ƙayataccen murmushi. Jikinta sanye da wata doguwar riga straight English gown ta roba da ta ɗan lafiye a jikinta, kyakkyawan shape ɗinta a bayyane. "Good morning, Marshal," ta faɗa tana tsayuwa a gaban shi. Da ɗan kallonta ya tare da ɗauke kai yana kallon hanyar sashen Hajja da Hanifa ta fito ta koma cikin sauri tana waya. Da alama dai ga baki ɗaya ta mamanta da ita ɗin ba wata lafiyayya ba ce take irin wannan kai da kawowa saboda hidiman bikin Naj ɗin. Juyawa ya wuce yana cewa Hanna ɗin, "Zan yi magana da ke an jima, zan koma bacci yanzu." Ɗauke da murmushi a fuskarta ta ce, "Ok love," tana bin bayansa da kallo kamar zuciyarta za ta narke ga baki ɗaya a kansa. Tana yi wa Marshal so mai tsanani don ita ba shirin aure a gabanta a da, amma yanzu saboda shi aure take so kai tsaye ba jan lokaci, shi yasa za ta dage da bin sa Jo ko za ta samu a saka ranar bikin nasu, tunda an san da maganar auren nasu. Ta uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.